الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Kamar da muka saba, yau ma cikin ikon Allah muna 20 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo Allah 1446, daidai da 26 ga watan Julai, miladiya Annabi Isa 2024. A cikin tarihin da muke na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau za mu duba tarihin wani babban sahabi mai daraja mai girma wanda ake masa laƙabi ko alkunya da Abu Ayyub al-Ansari. Allah ya ƙara masa yadda. Ainihin sunansa shine Khalidu bin Zaid an-Najjari, shine ainihin sunansa, amma ana masa alkunya da Abu Ayyub al-Ansari. Ina fata ana ganewa. Kamar da aka sani, Larabawa mafi yawanci in dai mutum yana da ɗa, ba suka kiran sunansa ba, sai dai su ce baban wane ko babar wance ko babar wane. Kamar yadda mu ma a nan muna yin irin wannan, a ce maman wane ko maman wance ko baban wane ko baban wance. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. To wannan sahabi mai girma wato mutumin Madina ne. Saboda haka malam ya ce, wa man minna ma'asharal muslimina la ya'rifu Aba Ayyub al-Ansari. Ya ku taron musulmi, a cikin mu wane ne bai san Abu Ayyub al-Ansari ba? Ai babu shi. Domin Abu Ayyub al-Ansari babban sahabi ne wanda kuma aikin da yawa musulunci babu yanda za a yi a ce wannan aikin ya ɓuya ba a gane wannan aikin da gurinsa yake ba. Faqad rafa Allahu fil khafiqaini zikrahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga wato darajarsa a gabacin duniya da yammacin duniya. Wa a ala fil anami qadarahu. Sannan Allah ya ɗaga alƙadarinsa a cikin halitta. Haina ikhtara baitahu min duni buyutil muslimina jami'an liyanzila fihi an-nabiyul karim. Domin shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama ya sauka a gidansa lokacin da ya sauka a Madina. Lokacin da Annabi sallama ya hijira, bai sauka a gidan kowa ba sai a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Na haka wannan ya ishi daraja, ya ishi girma, ya isa muƙami ga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Wali nuzulin Rasul salawatullahi alaihi baiti Abi Ayyub qissatun yahlu tardaduha wa yalazu takraruha. Akwai kissa mai daɗi wadda jinta zai sa ka farin ciki, ba za ka ƙosa da maimaita ta ba, wadda ta faru tsakanin manzon Allah da Abu Ayyub al-Ansari a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Madina. Zalika anna an-nabi alaihi salatu wassalam hina balaga al-Madina talaqatu afidatu ahliha bi akrami ma yutalaqa bihi wafidun. Da manzala ya shigo Madina, idanun mutanen Madina gaba ɗaya sun sa ido ga manzon Allah, irin sa idan da ba a taɓa samun wani mutum da mutane suka taru suna kallon ya zai yi ba kafin zuwan manzon Allah. Ba a taɓa samun wani mutum da ya zo wanda aka mishi irin wannan taruwa don a ga yaya abin zai kasance ba. Wata ɗalla'at ilaihi uyunuhum tabussuhu shauqal habibi ila habibi, tabussuhu shauqal habibi ila habibi. Idanun sahabbai da idanun mutanen Madina gaba ɗaya sun sa ido suna kallon shi irin gani na shauƙi da bege zuwa ga masoyi ga masoyinsa. Wa fatahu lahu qulubahum li yahulla minha isawda'a, kuma sun buɗe zukatansu domin wato ga masoyin zuciya ya zo, shine sallallahu alaihi wasallama.
Wa ashra'u lahu abwaba buyutihim liyanzila fiha a'azza manzilin. Mutanen Madina gaba ɗaya kowa ya buɗe gidansa, kowa ya buɗe masaukinsa, kowa burin shi a ce annabi zai sauka a gidansa sallallahu alaihi wasallam. Lakinnan rasul salawatullahi alaihi qada fi Quba'a, sai dai manzo sallama dama ya fara sauka a Quba min dawahil Madina ayyaman arba'atan. Ya sauka a Quba, wato yayi kwanaki a Quba kafin ya zo Madina. A wannan kwanaki da ya yi a Quba, a nan ne ya gina masallacinsa wanda shine awwalu masjidin ussisa ala taqwa, farkon masallacin da aka gina a bisa tsoron Allah. Summa kharaja minha rakiban naqatahu, sannan annabi ya fita daga Quba yana kan wato taguwarsa. Fa kafa sadatu Yathriba, shugabannin Madina. Yathriba shine kiran da ake wa sunan Madina kafin zuwan manzon Allah. Da manzon Allah ya zo sai aka canza sunan, aka mai da shi Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallama. Fi dariqiha kullun yuridu an yadhfara bi sharafi nuzul Rasulullahi. Mutanen Madina kowa yana so, yana burin ya samu ɗaukaka da saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi baiti, a gidansa. Wa kanu ya'tariduna naqata sayyidan Isra sayyidin wa yaquluna, kowa yana zuwa yana bujirowa gurin wannan taguwa ta manzon Allah. Kowane shugaba idan ya zo yana son wannan taguwa ta tsaya a ainihin a ƙofar gidansa domin ya sauka a gidan manzon Allah. Kowa yana cewa aqim indana ya Rasulallah fil adadi wal udadi wal mana'ati. Ya Rasulallah, ka tsaya a ƙofar gidanmu. Ya Rasulallah, ka sauka a gidanmu. Za mu ɗauki nauyinka, za mu baka kariya, za mu baka duk abin da kake so, ko ya yawan ku ya kasance. Kowa burinsa kenan. Shi yasa Madina ta yi suna wajen saukar baƙi. Kuma ko yanzu in ka sauka a Madina za ka gane wannan karamcin na mutanen Madina yana nan. In ka je Madina sai ka ga bambanci da Makka. Za ga har yanzu Makka suna da hantara da ƙyamata ta baƙi larabawansu. Amma idan ka je Madina, abu na farko za ka ga wato wani abin mamaki, iskan Madina ma sai ka ga ta bambanta da iskar ko ina a duniya. Kai ko a jirgin sama ka wuce Madina sai ka ji wata nutsuwa, ba irin sauran garuruwa ba. A mota in kana tafiya, ni sai na ji kamar motocinsu ma ba sa ƙara. Ladabi ga hadara ta manzon Allah. Abin mamaki wallahi, mutanen Madina sai gansu a nitse, ballantana kuma ka shiga rauda ta manzon Allah. Eh, gidan ladabi kenan. Da saka mutanen Madina sun gaji karamci, saboda burinsu kowa ya sauka don ya girmama manzon Allah. Amma wannan taguwa, wata zullun naqatu tamdi ila gayatiha, wannan taguwa kawai tafiya take, ta taba hal uyun, idanu kowa kallon ta kawai yake. Wata hufu bi hal qulubu, zukata suna jin ina ma ta tsaya abu, ina ma kowa yana binta da kallo. Fa iza jazat manzilan hazina ahluhu, tana wuce gida bata tsaya ba, mutane wani gidan sai bakin ciki. Wa asabahum al-ya'su, sai su ɗebe tsammani, su fidda rai, shikenan ba za mu rabauta da saukan manzon Allah ba. Bainama yashriqul amalu fi nufusi man yalihim, a lokacin da kowa yake da burin saukar manzon Allah a gidansa, wa ma zalatin naqatu ala haliha hazihi, taguwa tana tafiya a bisa wannan halinta, wannasu yamuduna fi ithriha, mutane suna wucewa, wahum yatalahafuna shauqan li ma'rifati as-sa'id al-mahzur. Mutane kowa yana binta yana shauƙi, suna son su san wane ne wannan mai arziki, wane ne mai rabo wanda annabi zai sauka a gidansa. Hatta balagat sahatan, har sai da wannan taguwa ta zo ta farfajiya, khala'an amama baiti Abi Ayyub al-Ansari, a wani fegi ko wani fuloti ko wani fili da yake gaban gidan Abu Ayyub al-Ansari, wa barakat fiha, kawai sai ta durƙusa a wannan gurin. Ina fata ana ganewa. Lakinnar rasulu alaihi salatu wassalam lam yanzil anha, duk da ta durƙusa a wannan gurin a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari a wannan farfajiyar, amma annabi bai sauka ba. Fama labisat an wasabat wan talaqat tamshi, bata daɗe ba sai ta tashi ta ci gaba da tafiya. War rasulu murkhil hazimama, annabi ya sakan mata ragama, ya sakan mata linzami, ya sakan mata me ake cewa? Akala, akala, eh, ya sakan mata akalarta.
Summa ma labisa dan adat adrajaha wa barakati man fi mabaraki hal awwal. Da ta je ta zagaya, sai ta sake dawowa inda ta fara durƙusawa, ta sake durƙusawa a wajen. Inda zalika gamaratul farhatu fu'ada Abi Ayyub al-Ansari. Ai a wannan gurin sai farin ciki da murna ya baibaye Abu Ayyub al-Ansari. Wa Badar ila Rasulullah, ya gaggawa ta gurin manzon Allah salawatullahi alaihi. Ya rahibu bi, yana farin ciki yana maraba da shi. Wa hamala mata'ahu, ya karɓi kayan manzon Allah. Wa ka annama ya hamilu kunuzad dunya kulliha. Da ya ɗauki kayan manzon Allah, kai da ka kalle shi kamar ya ɗauki taskokin duniya gaba ɗaya. Kai ka ce akwati ce aka cika mashi da dala Amurka saboda farin ciki. Ba shi ne abin da mutane suke nema ba? To farin cikin da yake na ɗaukar kayan manzon Allah zai sauke annabi a gidansa, ji yake kamar taskar duniya gaba ɗaya aka damƙa aka bashi a hannunsa, sallallahu alaihi wasallam. Ai ya fa haka ma, ya fa haka. Wa madha bihi ila baiti, ya tafi da shi gidansa. To sai da kuma da aka je gidan sai aka samu wata matsala. Kana manzilu Abi Ayuba ya ta'allafu min dabaqatin fawqaha uliyatin. Gidan Abu Ayuba da Ansari bene ne, ina fata ana ganewa, akwai sama akwai ƙasa. Fa akhala al-uliyata min mata'ihi wa mata'i ahlihi li yanzila fiha Rasulullahi. Sai kwashe kayansa gaba ɗaya daga kan benen ya dawo da su ƙasa, saboda yana son annabi ya sauka a sama. Lakin nan nabi alaihi salatu wassalam asara alaiha dabaqati sufla. Da annabi ya zo ya ga an shirya mashi zai hau bene gidan sama, annabi ya ce a'a, ka hau sama, ni ka banna a ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. To kaji na ka samu matsalar. Muna fata ana ganewa. Sa'ida Abu Ayyuba wa zawjuhu ila al-aliyati. To wannan abin da ya faru, anna Ayyuba al-Ansari bai mishi daɗi ba, saboda ya fi son annabi ya zauna a sama, shi kuma yana ƙasa. Amma ya zai yi? Dole sai ya bi abin da annabi yake so. Sai ya kwashe kayansa da shi da matarsa suka koma sama. Da suka koma sama, bayan an sauƙi manzon Allah, an kawo mashi da abin da ya kamata a kawo mashi, an gama komai, sai Abu Ayyuba ya koma sama, ga annabi kuma yana ƙasa. To suka hau saman nan fa, matar Abu Ayyub al-Ansari ta zo gurin Abu Ayyub al-Ansari, sai ce wai haki, kai canki, ma za sana'ana, yanzu ga mu a sama, annabi yana ƙasa, me za mu yi? Ya ce ayakuna Rasulullahi asfala wa nahanu a ala minhu, zai kasance annabi yana ƙasa mu muna sama? Yake gaya matarsa, anna shi fauka Rasulullahi, shin za mu iya tafiya muna sama manzon Allah? Atasiru bainan nabi wal wahyi, inna izan la halikuna. Anasiru bainan nabi wal wahyi, za mu kasance muna tsakanin annabi da wahayi yana saukowa, amma sai an wuce masa nan aje gurin manzon Allah. Ai inna izan la halikuna, ai muka haka ai mun halaka. Wasu kida fi aidi zawjaini wa huma la yadriyani ma yaf'alani. Da haka gaba ɗaya da mijin da matar suka shiga damuwa, sun rasa ya za su yi. A ce annabi na kasu suna sama, kai a taƙaice dai wannan daren ba su yi bacci ba gaba ɗaya har gari ya waye. Walam taskun fa nafsahuma ba'da sukuni illa hinan haza ila janibil uliyyati allati la yaqa'u fawqa rasulillahi. Ba su ma samu nutsuwa ba a wannan daren, sai da suka tattare kayan suka koma can gefe suka raɓe a wani guri, ba za su iya tsayawa tsakiya ba inda saitin annabi yake, suka raɓe a can jikin bango, a nan suka tsaya har gari ya waye ba su rintsa ba. La ilaha illallah. Haka suka tsaya suna ta saurare har gari ya waye. Falamma asbaha Abu Ayuba, da Abu Ayuba gari ya waye, qala lin nabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce wa manzon Allah, wallahi ma ugmida lana jufunun fi hazihi laila. Yace wallahi manzon Allah jiya ba mu rintsa ido ba, la ana wala Ummu Ayub, da ni da Ummu Ayub matata kenan, ba wanda ya rintsa ido jiya. Faqala alaihi salatu wassalam, wa mimma zaka ya Aba Ayub? Sai saboda me ya Aba Ayub, me yasa ba ku bacci ba? Qala Abu Ayyub ya ce, zakartu anni ala zahar baitin anta tahtahu, na tuna ne muna saman gidan da kai kana ƙarƙashin sa, wa anna iza taharraktu tata'assara alayka al-ghubar fa adaka, ina tunanin in muka motsa To za mu iya yin motsin da ƙura za ta karkaɗo ta same ka mu cutar da kai ya manzan Allah. Summa anna gadautu bainaka wa bainal wahyi, sannan ya za mu tsaya muna tsakaninka da wahayin Allah. Faqala lahu rasulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sai ce hawwin alaika ya aba Ayyub, ka sauƙaƙa wa kanka ya aba Ayyub. Kun san manzon Allah kyakkyawan mu'amala, sai ce a ka sauƙaƙa wa kanka, kakka damu. Innahu arfaqu bina an nakuna fi sufli, abin da ya sa muka haka ya fi mana sauƙi mu kasance a ƙasa, li kasarata man ya gashana minan nasi, saboda yawan masu zuwa su gaishe mu daga mutane. Kun ga nan ma manzo Allah yayi haka ne fa saboda me? Maslahar wa al'umma. In yana sama za ka sha wahala wajen hawa da sauka, kuma shi baya so kai ka sha wahala, kai mai ziyara. Hai, Allah saka wa annabi da alkhairi. Qala Abu Ayyub, annabi sai Abu Ayyub ya ce fam tasalatu li amri rasulullah, haka sai na haƙura na bi umarnin manzon Allah. Ila an kanat lailatun baridatin, wani dare ya zo mai sanyi, muna cikin wannan daren ga sanyi, fankasarat lana jarratun wa uriqa ma'uha fil uliyati, kawai sai tukunyan mu ta ruwa sai ta balle ko ta fashe, ruwa ya zube. Ina fata na ganewa, gashi suna sama. Fa qumtu ila lama'i ana wa Ummu Fadl, sai muka tafi da ni da Ummu Ayuba, wa laysa ladaina illa qadifatun kunna nattakhidha lihafan, ba mu da wani abu sai wata babbar riga katuwa wadda muka ajiye ta da ita muke lulluɓa. Kaga ita ce ne bargo na da fasu ko? Ita suke lulluɓa da ita, ita suke shimfiɗawa kuma akan gadonsu a matsayin kamar zanin gado. Ita ce kaɗai, amma ga tsananin sanyi ana yi, ga ruwa ya zuba, amma suka ɗauko wannan shimfiɗan. Waje alana nuna shifu bi halma, muka ringa tsane wannan ruwan, khawfan min an yasila ila rasulillahi, muna jin tsoron kada wannan ruwan ya gangaro ya samu manzon Allah. Duk wannan sanyin haka muka haƙura muka kwana a cikin wannan tsananin sanyin. Falama kana sabahu, da gari ya waye, ga dautu ala rasulillahi, na zo na waye gari na zo gurin manzon Allah. Wa qultu, nace bi abi anta wa ummi, fansa fansa uwata da ubana ya manzon Allah, inni akrahu an akuna fawqaka, ina jin wato ina kin ya zama in kasance a saman ka ya manzon Allah, wa an takuna asfala minni, ka zama kai kana ƙasa na. Sun makasastu alaihi khabaral jarrati, sai na bashi labarin wannan ƙwarya ko tukunya da ta fashe. Fastajaba li, to a nan sai annabi ya amsa min, ya tausaya min. Wasa ida ilal uliti, sai ya hau sama. Wa nazaltu ana Ummu Ayuba ila asfali, mu kuma sai muka dawo ƙasa. Sannan fa hankalin shi ya kwanta. Abu Ayyub al-Ansari Allah ya kara masa da wannan kwana biyu da ya a sama, annabi yana ƙasa. An ce tafiyar da suke sanda suke saddaf saddaf, suna tafiya ne ma da yatsunsu. An gane? Wai kasa taka da ƙarfi annabi dif dif dif, saboda girmama annabi. Allah ya saka masa alkhairi. Aqama annabi alayhi salatu wassalam fi baiti Abi Ayyuba nahwan min 7 ashhurin. Annabi ya zauna gidan Abi Ayyub al-Ansari kusan watanni 7, hatta tamma bana'u masjidihi, ha aka kammala ginin masallacinsa, al-khala'i alladhi barakat fiha an-naqatu, a wannan wato fili ko fegi ko fuloti wanda wannan taguwa ta durƙusa a gurin. Fantaqala ila al-hujurat allati uqimat hawla al-masjid lahu wa li azwaji. Annabi sai koma ɗakunan da aka yi su a gefen masallacin. Dama masallacin manzon Allah yanda yake, da aka yi masallacin sai kuma aka yi ɗakunan manzon Allah a jikin masallacin. Annabi da ya fito daga gidansa kawai kai tsaye masallaci zai faɗo. Misali na kamar wannan ƙofa, to annabi yana fita to kawai farfajiyar gidansa ce. An gane? Haka gidan manzon Allah yake. Nan kuma ƙofa ce wadda sahabbai za su shigo. Wannan ƙofa haka aka yi tsara masallacin manzon Allah. To bayan ya gama wannan kwanaki ko watanni sai annabi ya koma. Bayan ya koma, fagada jaran li Abi Ayyuba, sai ya zama shine makwacin Abi Ayyuba al-Ansari, akarim bihima min matajawirain. Mamakin wato makota guda biyu, masoyan juna, masu girmama juna, masu karamci ga juna, manzon Allah da Abi Ayyub al-Ansari.
Ahabba Abu Ayyuba Rasulullahi salawatullahi alaihi hubban malaka alaihi qalbahu wa lubbahu. Abu Ayyub al-Ansari ya so manzon Allah so wanda ya mallaka manzon Allah zuciyarsa da tunaninsa da komai ya ba manzon Allah. Wa ahabba Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam Aba Ayyuba hubban azalal kulfata fima bainahu wa bainahu. Manzon Allah sallama ya so Abu Ayyub al-Ansari so mai tsanani, wanda so ne ba za ka iya kwatanta san da yake tsakanin manzon Allah da Abi Ayyub al-Ansari ba. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyuba ka annahu baituhu. Manzo Allah ma yana kallon gidan Abu Ayyub al-Ansari kamar ma gidansa ne kawai. Haddasa Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ba da wani labari, ya ce wata rana sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya fito da tsakar rana zuwa masallaci. Fara'ahu Umar radiyallahu anhu, sai na Umar ya gan shi, sai ya ce: ya Ababakar, ma akhrajaka hazihi sa'a? Ya Abubakar, me ya fito da kai a cikin wannan lokaci tsakiyar rana? Ba mu saba ganin ka irin wannan lokaci ba. Kala, sai na Abubakar sai ya ce: ma akhrajani illa ma ajidu min shiddatil ju'i. Ba abin da ya fito da ni sai ina jin tsananin yunwa dan in samu abin da zan ci. Faqala Umar, sai na Umar sai ya ce: wa ana wallahi ma akhrajani ghairu zalika. Ni ma abin da ya fito da ni kenan, yunwa nake ji. Ina fata ana ganewa. Fa bainama huma kadhalika, suna cikin wannan hali, idza kharaja alaihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ga manzon Allah sallama ya fito. Faqala, sai annabi ya ce: ma akhraja kuma hazihi sa'a? Me ya fito da ku a wannan lokaci? Qala, sai na Abubakar da sai na Umar suka ce: wallahi ma akhrajna illa ma najiduhu fi budunina min shiddatil ju. Suka ce: ya Rasulullah, abin da ya fito da mu shine mun fito ne muna jin yunwa, muna son mu samu abin da za mu ci. Qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce: wa ana wallazi nafsi bi yadihi ma akhrajni ghayra zalika. Ku ji fa manzon Allah. Sai na Abubakar ya fito don ya samu abin da zai ci, sai na Umar shi ma ya ce ya fito don ya samu abin da zai ci. Suka samu manzon Allah, ya tambaye su me ya fito da ku? Suka ce yunwa muke ji, mun fito mu nemi abinci. Sai ce: to ni ma abin da ya fito da ni kenan, sallallahu alaihi wasallama. Naga sai manzo Allah ya ce: kuma ma'i, to ku taso mu taho, ku taho tare da ni. Fantalaku, sai suka tashi suka taho. Fa atau baba Abi Ayyub al-Ansari, suka zo ƙofa gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Wa kana Abu Ayyuba yadda li Rasulullah sallama kullu yawmin ta'aman. Abi Ayyub al-Ansari kullun yakan aje abinci saboda manzon Allah. Fa idza abda anhu wa lam yati ilayhi fi hinihi adamahu adamahu li ahlihi. Idan gari ya waye ya aje abinci saboda manzon Allah, manzon Allah bai zo ba har yamma ta yi, to sannan fa wannan abincin zai iya ba wa iyalansa. Ina fata ana ganewa. Sai kuma gobe. Falamma balagul baba, da suka zo ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, kharajat ilaihim Ummu Ayyuba, sai uwar Ayyuba, ma'ana matar Abu Ayyub al-Ansari, ta fito. Wa qalat, ta ce: marhaban bi nabiyillahi wa biman ma'ahu, maraba da manzon Allah da wanda suke tare da shi. Fa qala laha annabiyyu alaihi salatu wasallam, sai manzon Allah ce: aina Abu Ayyub, ina Abu Ayyub al-Ansari, ma'ana ina mijinki? Fasami Abu Ayyuba sautan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Ayyuba ya ji sautin manzon Allah. Wa kana ya'malu fi nakhlin qaribin lahu, ya kasance yana can kusa da wani dabino yana aikin dabina. Fa aqbala yusri'u wa huwa yaqulu, sai ya da gaggawa yana cewa: marhaban bi rasulillahi wa biman ma'ahu. Summa atba'a qa'ilan, sannan sai ya zo yana gaya manzon Allah: ya nabiyallahi, laysa hadha bil waqti allazi kunta taji'u fihi, wannan ba lokacin da ka saba zuwa ba ne. Faqala alaihi salatu wassalam, sai annabi ce: sadakta, kayi gaskiya. Summan talaka Abu Ayyuba ila nakhilihi, Abu Ayyuba sai ya tashi sai tafi gurin dabinansa. Faqada minhu izqan, sai ya saro wani reshe daga cikin wato da iskan, kamar wani wato tushe ko wani bunch ko bandar na shi wannan dabinan. Ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin dabinan akwai dabino nunanne, akwai kuma ɗanye maga kenan ko, akwai kuma busasshe, tamrun wa rutabun wa busr. Faqala alaihi salatu wassalam: ma aradtu an taqta haza illa janaita lana min tamrihi. To kun san Annabi sallama shi da abin da kai baya son abin da za ka yi ka cutar da kanka ko ka cutu ko ka ƙwaru. Qala ya Rasulullahi, ahabtu an ta'kula min tamrihi wa rutbihi wa busrihi.
Ba wani abu ya sa na saro wannan gaba ɗayansa ba, ina son ka ci ɗanyen, ka ci busasshen, sannan ka ci dabinon nunan nan. Ma'ana duk wanda kake so ya zama ka same shi. Ba mamaki ɗanyen ka fi so, ba mamaki busasshen ka fi so, ba mamaki kuma maga ɗin ka fi sha'awa. An gane? Su sabai kullum burin su faranta wa manzon Allah. Ƙala sai ce ya Rasulullahi. Ƙala sai annabi, sai Abu Ayyub ya ce in zabahata, a sai tashi shi Abu Ayyub al-Ansari ya ce wala azbahanna laka aidan, kafin ku gama cin wannan zan je kuma in yanko maka dabba a yi muku dabge saboda faranta wa manzon Allah. Ƙala sai annabi ya ce in zabahata fala tazbahanna zata labani, to in za ka yanka dabba ka kawo min kai mana wato gara, to kada ka yanka akuya ko dabba da take shayarwa, saboda al'adar Larabawa wannan nonon ana tatsa shi. To annabi ce kakka yanka mai shayarwa, kakka yanka mai nono. Me wannan? Tausayawa ta manzon Allah ko da kyakkyawan mu'amala. Fa akaza Abu Ayyub al-Ansari jadaban jadayan ko fa zabahu, summa qala li mar'ati ijini wa khbizi lana. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya samu dabba guda ɗaya ya yanka, da ya yanka ya kai matarsa ya ce to ki gyara mana, sannan ki je ki mana gurasa, domin na san ke kin iya gurasa. Ya dan zuga matar shi. Na san ka zuga mace, ai in ka zuga matarka wajen girki to har ciko sai ta yi don ta faranta maka. To sai mata haka. Mun san ana son kyakkyawan mu'amala ga mata. Da yawa abin da yasa mata suke wahalar da mutane rashin iya mu'amala da su ne. Ita mace tana son ka girmama ta, tana son ka yaba mata, tana son ka nuna ta iya. To insha Allah za ka ga abin mamaki. Amma idan kana kushe mata kullum bata iya ba, to sai jikinta ya sanyi, ko ta iya abu sai ta kasa yi. To saka Abu Ayyub al-Ansari sai ya ce mata ijini wa khabizi lana wa anti a'lamu bil khabzi. Eh, ki mana ki yi kullu, ki mana gurasa, na san ke masaniya iya gurasa ce, kin iya gurasa. Ya fasa mata kai. Summa akhadha nisfal jadi fadda bakahu, sai ya samu rabin wannan naman abin da ya yanka din, sai sa aka dafa shi. An gane ko? Wa amada ila nisfihi Thani fashawahu, rabin kuma yasa aka soya shi. An gane abin da ake nufi? Ma'ana yadda aka ba manzon Allah da biyu ɗanye da busasshe da kuma nunanne, to ita ma akuyar ba za a ba shi kala ɗaya ba, ka a kawo mashi gasasshe ba gasasshe yake so ba. Yace to wannan a soya, wannan kuma ya farfesu. Haka aka yi manzon Allah. Bayan ya gama ya kawo gaban manzon Allah wa sahibaihi, akhadha rasulu qit'atan min al-jadi, sai annabi ya yanki wani yanki na nama, wa wada'aha fi ra'ifin, sai sa akan wani kwano ko wani plate haka. Wa qala, sai ce ya Aba Ayyub, badir badir bi hadhihi al-qit'ati ila Fatima. La ilaha illallah. Wannan naman ɗauki ke sauri ka kai Fatima, fa innaha lam tusib misl haza munzu ayyami, domin ta daɗe bata samu irin wannan abin ba, a je a kai mata. Abu Ayyub ya ɗauka je kaiwa wato Fadima irin manzon Allah. Bayan ya tafi ran ma akalu wa shabi'u, bayan sun ci sun ƙoshi. An gane ko? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce khubzun wa lahamun wa tamrun wa busurun wa rudabin. Ce ga gurasa, ga nama, ga dabino nunanne, ga ɗanye, ga busasshe. Wa dama'at ainahu, sai idanunsa suka yi hawaye. San maƙala sai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, inna haza huwa an-na'imu allazi tus'aluna anhu yawmal qiyamati. Wannan shine ni'imar da kuke roƙo a gurin Allah ranar kiyama. Fa idza asabtum misla haza, idan kun sami irin wannan, fadarabtum bi aydikum fihi, in za ku ci ku sa hannunku a ciki, fa qulu bismillah, ku ce bismillah. Fa idza shabi'tum, in kun koshi, fa qulu alhamdulillahi allazi huwa ashba'ana wa an'ama alaina fa afdala. In kun ci koshi ku ce mun gode wa Allah da shi ya kosar da mu, ya mana ni'ima, ya mana baiwa. Samma na hadar rasulu salawatullahi alaihi, annabi bayan an ci an koshi wannan magana, sai annabi sai ya miƙe. Wa qala li Abi Ayyub, sai ya ce wa Abi Ayyub, itina gadan, gobe ka zo ina neman ka. Mun san manzon Allah shi komai yayi akwai hikima.
Wa kana alaihi salatu wassalam la yasna'u lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alaihi. Shi manzo Allah ba a taɓa yi mishi abin alkhairi ba sai yayi ƙoƙari ga miliyan 1. Shi manzo Allah haka yake. An ce wani mutum ya taɓa kawo manzo Allah kayan marmari, kamar a ce kamar kankana ko dabino ko wani abu. Da annabi ya tashi bashi tukuici, sai ya bashi jaka a cikin da zinari. Daga wannan rana wannan mutum ya zama miloniya. Wai shi ne tukuicin wancan abin da aka bashi. Da saka sai cewa Abu Ayuba, gobe ka zo. Ina fata ana ganewa. To Abu Ayuba bai ji ba. Faqala Umar, sai na Umar ya ce annan nabi sallama ya Amurka an tatiyahu gadan ya Abu Ayyub. Annabi ya ce ka zo gobe. Faqala Abu Ayyub sam'an wada'atan li rasulullah. Sai Abu Ayyub ya ce madalla, za mu zo sam'an wada'atan, mun ji ko mun bi. Falamma kada gadu, da gari ya waye, zahaba Abu Ayyuba ila nabi alaihi salatu wassalam. Manzala sai Abu Ayyuba ya tafi gidan manzon Allah. Yana zuwa gurin manzon Allah, kun san abin da annabi ya bashi? Yana da wata baiwa tana masa hidima, mutum fa. Sai ce Abu Ayyuba, in gwanan na baka kyautan mutum. La ilaha illallah. Allah saka wa annabi da alkhairi. Da ya bashi, ba tsaya a nan ba, sai ce istausi biha khairan, ina maka wasiyar ita da alkhairi, ma'ana ka kyautata mata, kai mata alkhairi ya Aba Ayyub, fa inna lam nara minha illa khairan, don ba abin da magani a tare da ita sai alkhairi, ma damat indana, tunda take wajen mu. Abu Ayyuba ya karɓa, yayi godiya. Ada Aba Ayyuba ila baiti wa ma'ahul walidatu. Abu Ayyuba ya koma gida tare da wannan yarinya da aka bashi. Falan ma ra'ata Abu Ayyuba, da Abu Ayyuba ya ganta, falan ma ra'ata Ummu Ayyuba, da matarsa Ummu Ayyuba ta ga wannan yarinya, qala, ta ce liman hazihi ya Abu Ayyuba, wannan ta waye? Qala, sai ce lana, ta mu ce, manahana iyaha rasul, annabi ne mana kyautarta. Fa qalat a azim bihi min manihim, ka girmama wannan mai kyautar. Kun ji ko manya kenan. Wa akarim biha min hatin, ka girmama ita ma kyautar, ka girmama manzon Allah, ka girmama abin da ya baka. Faqala wa qad awsana biha khairan, ya mana wasicin alkhairi da ita. Faqala, sai ta ce wa kaifa tasna'u biha hatta tunaffiza wasiyata rasulullahi, me za ka yi da ita dan ka zartar da wasiyar manzon Allah? Faqala, sai ce wallahi la ajli wasiyata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biha khairan min an u'tiqaha, ba abin da nake ganin zan yi da wasiyar nan ta manzon Allah sai dai kawai in yanta ta ta zama ya. Kun ji ko? Su ma sun koya ba. Sama a saka alkhairi da alkhairi. Faqalat hudita ila sawab, lalle an shirya da kai zuwa daidai. Fa anta muwaffiqun, kai mai dacewa ne. Summa ataqaha, sai yanta ta. Hazihi ba'd suwar hayati Abi. Wannan shine kaɗan daga cikin kissar Abu Ayyub al-Ansari. Allah ƙara masa yadda. Abu Ayyub al-Ansari ya rayu shekaru da yawa, domin ya rayu kusan shekaru 80 a duniya. Ya rayu har zamanin Sayyidina Abubakar, ya rayu zamanin Sayyidina Umar, ya rayu zamanin Sayyidina Usmanu, ya rayu zamanin Sayyidina Aliyu, hatta lokacin da Mu'awiya yake mulki, Abu Ayyuba yana nan a raye. To a lokacin Mu'awiya ne, lokacin da Mu'awiya ya shirya wata runduna ta yaƙi, za a tafi, za a je a buɗe Ƙistandaniya, cikin garuruwan da ake buɗewa don shigar da musulunci. Abu Ayyuba lokacin ya tsufa, shekaru sun yawa, jiki ya yi rauni, amma wannan shekarun da tsufan bai hana shi in aka ce an buga kugen yaƙi ya shiga a tafi da shi ba. To wannan yaƙin shi Mu'awiya ya sa ɗansa Yazidu shine shugaban yaƙin. Yazidu na ne a nan dai wanda ya kashewa jika manzan Allah ko? To ɗansa ne, to shi yasa zama shine jagoran yaƙin. An gane? To amma saboda in ba manta ba, akwai hadisi na manzala da ya ce idan wato an sa ka a matsayin ƙarƙashin shugaba, ko da azzalimi ne, ka yi biyayya a gare shi, kada ka yi tawaye duk zaluncinsa, matuƙar bai umarce ka akan saɓon Allah ba. Annabi ce saboda me? Ba a son jama'a su farraka, domin kana yin tawaye ka raba al'umma annabi gida biyu. To don haka haka suke biyayya, kowa aka ce ga shugaba sai su bi shi. To an ce a wannan tafiyar sun tafi ba su daɗe ba, za su yi Ƙistandaniya, sai kama rashin lafiya. To a wannan rashin lafiyar ne shi Yazidu sai zo gaishe shi.
Ya zo gaishe shi, ya same a cikin rashin lafiya, kuma rashin lafiya a nan zai rasu. Shikenan sai ya ce, to kai ne shugaban yaƙi, kai ne kwamanda, ina son ka je ka gaya wa musulmi ni Abu Ayyub al-Ansari ina gaishe su, sannan ina gaya musu kada su sassauta wa makiya, sannan ina musu wasiya, ni ɗin nan in na mutu kada a binne ni sai an fafata yaƙi, an ci garin da yaƙi, a binne ni a cikin garin da aka ci da yaƙi. Haka aka ɗauki gawarsa aka tafi fagen daga da ita. Ina fata ana ganewa. Wai kwaɗayin tunda bai samu ya je yaƙin da ƙafarsa ba, to gawar a ɗauke ta a kai ta fagen daga. Haka aka tafi da shi, aka fafata yaƙi, aka ci yaƙi, da aka gama kuma aka binne shi a inda aka ci yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'arsa ta neman wato shahada, ya mutu a fagen daga. A nan aka haƙa rami aka binne shi. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacin su. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙissar Abu Ayyub al-Ansari, wannan babban sahabi wanda manzo Allah ya sauka a gidan.